Gaba ɗaya mahaifin ya ce yanzu sai na ɗauko littattafai da nake zuwa makaranta da suna ƙona. Kina ganin hakan zai yiwu?
Ya hana ki karatu?
Gaba ɗaya ya hana ni karatu, ya ce sai na ɗauko littattafan nan na ƙona su. Kina ganin Zara haka ba zai yiwu ba. Kuma kin san alƙawarin da muka ɗaukan da ke akan karatu. Amma hakan ba zai yiwu ba. Gaba ɗaya ina cikin tashin hankali. Amma menene shawara?
Zai yi yiwuwa tunda iyayenki ne, kuma kin ga dole ki bi umarninsu. Tunda su za ki taimaka idan kika yi aikin kuma suka nuna ba kya so. Kin gani idan ma baki bi umarninsu ba, zai yiwu abin da kika je nema ba ki samu ba. Kin ga dole bayan da za ki yi.
Kina ganin hakan zai yiwu?
Kar ki damu Aisha, ni ba ƙawa bace yanzu a gunki. Yanzu ni aminiyar ki ce. Kuma ni haka nake tunanin zai fi tunda su za ki tallafa. Dole ki yi haƙuri ki bi abin da suke so.
Aisha, hakan ba zai yiwu ba. Ni na ganin ki bani da shawara na samu mafita. Kuma ina son ki ɗan ƙaurace min. Ɗan ƙaurace min da zuwa.
Kai munafukai. Dama wannan ranar na daɗe ina neman ta. A zauna a ta kinibibi ana cin naman ɗan adam. Kina faɗa tana faɗa kuna ta tsara yadda za ku yi. Mahaifinta ne ba ta shawara yadda za ta tabar wannan karatun bokon tunda ba dole ba ne. Amma kin zo kina kisa mata yadda za ta yi, kina daga ciki kenan. Kun zauna kuna ta gulma, ni ban taba jin ku kuna zance akan abin da littafin da ya shafi na addinin musulunci ba, sai akan karatun boko. Burin duniya, kawan mu ta yi kaza, kawan mu ma ta samu kaza. Ku dai me za a samu? Babu karatun islamiyya, ba wata za a ce ki je ki karanta wani littafi wanda ya danganci musulunci ta karanta, sai boko. Iyayen burin duniya. To ba inda za ku je a karatun boko, kun zo ƙarshen sa, in dai karatun boko ne yayanki.
To ina ruwanka yaya?
Ina ruwana? Ina ruwana ma kika ce?
Kai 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 Yusuf, me suka yi maka? Menene? Me ta maka? Matsanta maka kai aka yi? Yanzu rashin mutuncin har ya kai ta zo da kawarta cikin gidan na kawai da suna yi ka zauna ka dinga dukan su?
A'a. Gyara ne mata akan abin da take yi ba daidai ba.
Gyara haka ne maka azaba? To ko yanzu zaka ga gyara wallahi. Ya haƙuri. Dan Allah ki haƙuri kin ji?
Kafin Umma kin ga ya zo ya rage ni a gaban ƙawata.
Ya haƙuri. Ki bari babansa sai dawo. Ai a wannan wallahi sai na ɗauki hukunci.
Dama kana ciki?
Ina ciki mana.
To mahaifiyarka ta ce baka nan, na aika aka ce min baka nan. Kayan ya fita nan da ne har na je na dawo na yi wanka? 8,000 na samu. Har mutum huɗu muka tafi da su, kowa sai da ya samu kasansa. Kaga Aisha da kai.
Bukatar ɗari da bata wuce ta naira 1,500 ba.
A mahaifiyarka ta jawo maka.
Wai waye gaya ma mahaifiyata ce?
Au, ba mahaifiyarka ba ce? Ai da na san haka da ciki na shiga na yi ma magana da kaina.
Ta cin arziki ce. Taimaka mata aka auro ta.
Gaskiya ta jawo ma.
Yau ta haifi ya ɗaya.
Kadda ita ce maman Aisha ɗin nan.
Ake fifita ta, ake nuna mata gata kuma gata ya ƙare. Allah kuma sai na shiga da rashin mutunci.
Ni dai na faɗa ma gaskiya kaka ce zuga kai. Ka gane?
Nawa ka samu?
8,000.
Suna zuwa.
A'a, amma alaikum salam. Yayi Usman ne yake police station. Ya ce ya kai ƙara. Abubuwan nan yayi yawa. Yi, kai ka ɗauki mataki, kai ka ɗauki mataki. Yanzu ka duba baka ni Yusuf ya kai kama kawa Aisha da Aisha ya rangada musu uban tsinannen duka a cikin gidan nan.
Yanzu shine shi kansa Usman din ya ɗauki ƙara ya je kai ƙara na a caji office. Shi ne kai ƙara na caji office.
A'a. To kai an ce ka ɗauki mataki, ka ɗauki mataki a sunanka na namiji kaki. Ni dai na tafi suna ta kira na. Mu sai na dawo.
A ba san wannan zancen ba.
Ban san wannan zance muna cikin magana ba mu ƙara magana ba. Kina zo da kina jaka sai kin dawo. Ai zancen banza ne zancen wofi. Idan irin wani ya zo ba za mu haɗu ba gaba ɗaya mu kashe mu rufe gaba ɗaya mu yamu yamu sai an kai magana caji ofis. Eh? Ita wani da aka taka kanwar ki ce ko gidan ku ce?
Yusuf ya kai ƙara. Kuma saboda girman Allah sai zo ita ba man barna ana kallon sa. Kai ka ki ɗaukar wani muhimmancin magana da zai iji tsoron ka ko wani abu kullum ca kake za a duba za a yi addu'a har yanzu shiru.
Ke da Allah. Ba ki gaya mana zancen da yake yake. Amma magana caji ofis a cire shi. Ke ba za ki ba, ni ma ba za ni ba. A dawo gida a zo a daidaita magana. Ni zan ɗauki mataki a kaina. In na haɗu da shi zan hukunta shi. Magana haka kawai. Ya Usman, ɗauki magana a caji ofis. Magana ba za mu ƙara magana a gida ba. Yan uwa da yan uwa ba za ka kashe magana ba sai a caji ofis. Sai san caji ofis ba za su raba rigima kawai ta za a yanke kuɗa tsakanin kai da wani ka ga ko gaisa ba ruwan ƙarshe. To haka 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 ake yi abu. Haba na gari. Dole sai haba.
Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi.
Yawwa, tsaya Minal, tsaya. Alhamdulillah. Tsakaninki da Allah ku ji tsoron Allah, ku dinga sanin abin da ya kamata ku yi a matsayinku na musulmai, 'ya'yan musulmai. Ko ba haka ba? Yanzu da bakinki da shawararki kika haɗu kuka ba Aisha shawara ta je ta samu baba ta matse shi ta takure shi akan sai ya ɗauki kuɗi maƙudai ya bata akan karatun boko. Eh?
A'a, ni babu ni a ciki.
Kamar ya babu ke a ciki? Hmm? Ƙawayenta ku kenan ƙwaya biyu. Eh? Daga Zainab sai ke. Duk wata shawara da take zuwa take aiwatar da wani abu a rayuwa ku ne sila, sai da bakin ku take aikatawa. Amma za ki ce baki san komai ba?
To wai kai yaya Yusuf, me yasa kake so ka riƙa takura Aisha ne? Ina ruwanka, kuɗin ka ta karɓa ba kuɗin tsohonta ba ne? A'a.
To wannan shekara tabbatar min kin san komai. Da kina kudindinewa kina yin lallaɓin biri. To wannan ya tabbatar min ba abin da baki sani ba a ciki. To wallahi ku ji tsoron Allah. Kuna yara ƙanana, shekarunku ba su taka kara sun karya ba, waɗanda suka dage ma suke karatun bokon waɗanda suka fi ku me suka sani, me suka amfana da shi? Ku tsaya ku je ku yi karatun Islama shine ku yi rayuwarku cikin Islama.
Ka zagi fefa da biro don Allah, mu dai zai mana amfani.
Abin da yake faɗa.
Amma wannan yarinya ina jin ma
zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba.
Abin da yasa na je ka zo. Fitintunin da kake yi da abubuwa da kake a gida na gama ji. Kuma na san wasu da idona na gani. Ka san annabi ya faku.
Baba, ina iya ƙoƙari na ladabi da biyayya a cikin gidan nan. Tamkar haka ta haife ni haka nake mata ladabi. Tsakanina da Aisha ba na bambantawa. Gani nake yi kamar ɗan biyu ne ni da ita. Ni Hassan ita Usaina. Ba na bambanta wani abu.
Kakka bai da ni wani shashasha ban san abin da ke. Duk wanda dogon surutu ba shi ne ba auren ka ba. Wanda baiwa Allah da take kula da kai ta riƙe ka kamar me kake goma mata jini a cika. Kan ke mata iskan je shi ta banza ba ta da iko ta maka magana. Sai ka ce wata kalmomin din naji din na sani. Yanzu jiya kada ina da yamma.
San mutane ba yadda ba za a irin wannan zancen ba, wani burinsa yana ganin kuna zaune da iyaye lafiya ike wayo izo ya haɗa.
Kai modi ko ba kai ba.
Babu duk wannan
ba kaga ka je can ka ci cacan ka. Je ka ta yi cacan. Kaga ba shi da koko ba wannan bai alta daki. Bari in kira ta ka bata haƙuri.
To mene mata da zan bata haƙuri?
Ba za ka bata ba?
To shikenan kira ta. Kira ta sai in bata haƙuri. Zo. Ta zo. Zo da Allah.
Salamu alaikum ya yarda.
Zaune da kai. Kamar abin da na gaya miki ne. Dole kai haƙuri da ɗanka ma na cikinka.
Balle wanda aka mutu aka ban maka. Ko yawanci gaskiyar magana in gaskiya za a faɗi. Shi yasa aka ce riƙon maraya yana da wahala. Sai dinga caɓa maka abu. Ba mutane ba za su gani ba. Ko?
Gaskiya.
Eh, zai baki haƙuri in Allah ya.
Umma, in dai akwai cizgunawa ko musgunawa tsakanina da Aisha a cikin gidan nan, ki yi haƙuri. Yayi?
Bai ba.
To shikenan, ta tattara ta yi haƙuri gaba ɗaya. Yaya?
Inna lillahi wa inna. Kaga. Jika, an gode.
Yanzu da mama.
Wai a'a, dan Allah, dan Annabi, ki dubi girman Allah, ki dubi girman Allah ki haɗe.
Yaya. Ka kira ni dan a musguna mini.
Ki bari, ai ba ni ba ne. Na kira ki ne ki samu sanyi a zuciyarki. Wallahi ba wai na kira ki ba ne don wani magana sauransu. Ko ɗaya. Ki haƙuri. Eh, kin san lamarin kamar a ce da ki tukunya ce baka take fidda farin tuwon shinkafa. Ai kin ga tukunyan baka ce.
Baba, ai ni ma to kaga daidai kenan, halin ka shi na ɗauka na alkhairi, gashi shi ma muna zaune lafiya da ni da Umma da Aisha, ana tsaman lafiya.
Ban ce ka tashi ba ne? Wai halin waye daidai da naka? Ka tashi ba da wani.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba. In ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na sani.
Zainab, Zainab.
Duniyar gamu bi ta sannu a sannu
Shi ce tun kan shawo kwana na kuma miki magana ina ta Zainab, Zainab, Zainab. Ina ta tsaye da ke kina tafiya kina da nadanni. Wannan ba ɗabi'a bace mutum ya dinga tafiya ya ɗauki waya ya dinga danne danne baya ganin gabansa. Ko ƴan wabce ai sai a ji miki ciwo ko a ƙwace miki dukiya. Aisha muke ta nema tun jiya. Umma da Abba suka ce in zo in same ki kwamfam a gidanku za a same ta, ke ce babbar ƙawarta.
Aisha kuma?
Aisha.
To ina ta yi?
To ai sani.
Ta ina.
Ke za ki fi mu sani.
A'a ni ya Yusuf wallahi ban san inda Aisha take ba, kuma ina san inda Aisha take ai ko ni mai bata shawarar ta koma gida ne. Tunda ko mun ta lalace ai gwamma gidan iyayenka ko da kuwa ana yankan naman jikinka.
Gaskiya ne.
Balantana cin zarafi da wulakanci sai ya sa ta bar gida. Haba.
Cin zarafi ko wulakanci, wa yake cin zarafin nata ko wulaƙanta ta? Alhamdulillah, dama nan nake so a zo. Daidai nan nake so a zo. Kin san inda take. Akwai haɗin baki a ciki.
Ni na san inda take?
Kin sani.
To wallahi ni ban san inda Aisha take ba.
Ke ayya ya kin ga kwantar da hankalinki, babu kowa.
Ni wallahi ban san inda take ba.
Samun sauƙin ki ne kar ki wahalar da ni, ki wahalar da baba, ki wahalar da umma. Kuma ki wahalar da kanki da iyayenki, ko shari'a ko hukuma. Duk ba ɗaya, tana ina?
Na shiga uku na.
Baki shiga uku ba sai in kin nuna ta. In kin nuna ta kin fita.
To share zaka maya Yusuf, wallahi wallahi ban san inda Aisha take ba.
Cin zarafi bai da daɗi wanda
Wallahi ni ban san inda take ba.
Kaf gidanku kin ja musu masifa.
ya yi
Dan mu ba za ki samu a masifa mu kaɗai mu zauna a ciki ba, ta shafe ku.
in ka
Kirga daga yanzu zuwa kowane lokaci za ki iya ganin ma'aikata an zo ƙofar gidanku kin jaza wa danginku.
cikin ka kaifi. Za
Ya ba ku tafi makaranta ba ne?
Wannan matan muka gani a nan kuma ba mu biya kuɗin makaranta ba.
To, maza ku je gida ku ce a baku kuɗin makaranta ku tafi.
Ta ina yake shiga, wai ta ina yake fita? Bai je ƙarshen ba.
Baiwa Allah.
Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba. In ka ɗau duniya da zafi tamkar caka cikin ka kaifi.
Yaya? An ganta?
Ba labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baki inda duk zan je na je, na kama hanya har tasha ma na je. Na tambaye su duk wasu bayan Allah shirin na tambaye su yaya ka gani. Na faɗi kamannin ta shirin suka ce wallahi ba su ga wata mai kama da irin wannan. Ta zo ta shiga mota ta tafi ba.
Allah, Allah, Allah dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka saka ta mugun hali.
Aho.
Allah ka dube ta gabanta da bayanta. Allah ka tsare ta.
Yanzu kin ji a halin da muke ciki addu'a ne za mu koma mai ta yi.
Mu ta addu'a Ubangiji Allah bayyana mana da ita. Amma zama ne san zan ci abinci mai kwanciyar hankali babu shi a gare ni. Allah sauƙi.
Dama haka aka so. Haka aka so a jefa mu cikin wannan masifa. Amma ba komai. Allah ina kallo. Sarkin da ya halicce ni ya san da mu. Haka aka so.
Ba na haka ba ne, ba na haka ba ne.
Allah ya saka.
Ba na haka ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk wani zagaye-zagaye yake bashi.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Yawwa.
Ah, ni kaɗai ne.
Ni kaɗai?
Ba kowa, ni kaɗai ne. Baba, duk inda zan je in duba ban ga Aisha ba. Na fara zuwa asibiti saboda aka samu a hatsari ko cikin dare ko da rana a rasa mutum an kasa gane yanayin fuskarsa a kai shi asibiti. Na je aka dudduba duk irin marasa lafiyan nan ɓangaren yan hatsari ban ganta ba. Na samu mai gadin mutuwa da na ce i taimaka min in duba fuskoki ko zan ga fuskar yar uwata, babu ita a ciki. Akwai kududdufai da ruwa da suke aka fadawa wanda yake taruwa saboda damuna shigiwa, nan ma mun dudduba baba, wallahi duk babu. Na ce to saboda zamani ɗan kaɗe-kaɗe da ake yi na zamani na raye-raye na matasan yanzu ko ta kaji daɗin kiɗa ta bi su. Na ce bari in je in duba. Wani iban shawara ya ce in je in duba. Na ce kada in je in duba, ni ma a yi min kuɗin goro a sani a ciki tunda ba ɗabi'a ta bace.
Allah kai tsaya tsaya da Allah tsaya haka.
Ita ma alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ba zai jefa ta wannan ba.
Duk bakin ka babu abin alheri a cikin sa. Me yana cikin kududdufi? Me ya kawo bakin ka yi magana masu azzat? Me ya kawo bakin ka ya kai haurin wani mutum mai gadin mutuwa? Allah wajen taimakon mai gadin mutuwa ne. Ba zan gan shi ba balle in ga mai haye taimaka. Kaga lalatacce?
Kuma barka jin ga maka ramin mugunta kurarre ne. Wannan duk sharukan da kake alfarma annabi kanka za ta komawa.
Ke
Kuma in Allah ya yarda Allah zai saka ta hannu na gari kuma sai kai mamaki.
kul
Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ba mu taɓa cutar wani ba. Ba mu taɓa zaluntar wani ba. Murkun abinka da masifarka da jarabarka sai dai ta ƙare a kanka. Macuci an yi halin iya uwa. Mugu ai da man daga ganin ka an san mugu ne. In Allah da sai ya ƙare a kanka.
ke dala an ce mu ci gaba da addu'a.
Ai daman an ce ramin mugunta ƙurarre ne. Idan za ka gina rami, gina shi gajere.
Wa
Zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zumuɗi.
Amin wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba in ka ɗau duniya
Lafiya lau na gajiya. Tashi zauna, ya aka yi? Zauna a kan kujera.
Dan kai daɗe, wannan baiwar Allah.
Eh,
Na to sai na ganta a gindin bishiya a zaune.
gindin bishiya.
Eh, to abin da na fahimta da alamar damuwa a tattare da ita, kuma kayanta suna gabanta.
Wayannan kayan?
Eh, da na yi mata magana sai na fahimci ba a cikin hayyacin take ba.
To. Allah gafarta malam.
Na'am.
Abin da yasa na ce ka zo. Yarinyar nan da muka tsinta wadda ba ta magana.
Na'am.
To kaga yanzu ta dawo cikin hayyacinta, ta ɗan fara magana.
Kwarai kuwa.
To amma har yanzu abin da ba muka kasa ganewa wanda ba mu kai ga gaci ba shine mu ji ita mutuniyar wanda gari ce. To amma tunda ta samu kanta, samari suna ta zuwa, suna ta zuwa, suna ta zuwa.
A zuwa gurinta.
To amma ban ba su dama su zo su yi magana da ita ba.
‘Yan mata, ya gari?
Lafiya ƙalau.
Ya kike, na same ki?
Lafiya alhamdulillah.
Dama na ji an gaya min ne gidan mai unguwa, an ce min an yi baƙuwa, shine na zo in duba ki, kuma gashi na duba ki ne da kin fita, amma sai gashi ban san sunan ki ba.
Sunana Aisha.
Eh, Aisha, na shi ne sunan fa yayi fa kyau sosai, ya dace da ke, kamar an duba ki ne sai aka sa miki suna. Amma bai kamata a ce ko da yaushe kina gida, always kina gida. Ya kamata a ce mun dan je park an dan huta haka, an dan sha ice cream ga waje an dan huta haka dai ko?
Dakata malam.
Eh?
Ba haka nake ba. Ni ba irin wannan rayuwar nake da ita ba, akwai tarbiyya a inda ka zo.
To ranka ya daɗe, kamar yadda ka ce in tambayi Aisha. Mun zauna da ita, na tambaye ta,